Za mu zauna da duk wani mai irin wata kowace irin aƙida. Za mu zauna da wanda suke masu ikirarin Izala da wanda suke Shi'anci, kai har wa'inda ƙur'aniyun ne. Za mu yi ƙoƙari mu zauna mu kalli abin da ya haɗa mu, kuma mu kalli abin da ya raba mu baki ɗaya. Wannan abubuwa da za mu yi zai rage kaifin adawa a tsakanin al'ummar musulmi da kuma haɗin kai kyakkyawa don al'ummar musulmi ta fita daga mummunan halin da take ciki na wato kai hari na cikin gida da na waje. Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Ahmad Mahmud, ni ne shugaba na wannan ƙungiya mai suna Tijjaniya Progressive Youth Assembly. Wato babban abin da ya ja hankalinmu shine yadda al'umma take tafiya da yadda take ɗaukar wa'azi daga malamai. Malamai su ne babban madubin al'umma, su ne wa'inda idan al'umma ta bi su za ta dace. Sai ya zama ana sauka daga ainihin manhajin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka ce manhaji ana nufin hanya cikakkiya wadda Annabi ya tsara ta ga dukkan wanda yake so ya zama malami ya bi. To an sauka kai, sai muka ga yana da kyau mu tara malamai masu tafsiri, a gaya musu, a jaddada musu wannan hanya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba dan ba su sani ba, a'a, dan ai tajdidin ta gare su, su isar da ita ga al'umma.
To a kamar ana ganin a irin wannan lokuta ana amfani da irin waɗannan ƙungiyoyi ko malamai wajen isar da saƙonnin gwamnatoci saboda buƙatar su ta biya. Shin irin wannan taruka naku suna da alaƙa da waɗancan zarge-zarge?
Taron mu ba shi da alaƙa da kowane irin abu na siyasa. Bari ma dai mun kira sunan kanmu Tijjaniya, amma muna tallan addinin Musulunci ne. Duk wanda yake da musulmi a duniya muna da alaƙa da shi, kuma muna buƙatar Allah ya taimake mu wajen haɗa kan addinin Musulunci da musulmi baki ɗaya.
Da yake akwai rabe-rabe na bambancin ra'ayi da muke da shi a tsakanin malama, da kuka tashi wani ɓangare na malamai kuka fi kallo wajen kira a wannan?
A karo na farko waɗanda muka ɗauka su ne 'yan Tijjaniya da 'yan Ƙadiriya wanda suke a manhaji na sufanci. Abin da ya sa muka fara ɗaukar wa'innan, su ne suka fi kowa kusa da mu. Batijjani ba shi da ɗan uwa na kusa kamar ɗan ɗariƙar Ƙadiriya. Bambance-bambancen da yake tsakaninmu ba su da yawa. Amma insha Allahu a shirye-shiryenmu na gaba za mu zauna da duk wani mai irin wata kowace irin aƙida. Za mu zauna da wanda suke masu ikirarin Izala da wanda suke Shi'anci, kai har wa'inda ƙur'aniyun ne. Za mu yi ƙoƙari mu zauna mu kalli abin da ya haɗa mu, kuma mu kalli abin da ya raba mu baki ɗaya.
Kuna ganin irin wannan ƙoƙari naku zai iya kawo ko rage zafin bambanci da suka kalamai da malama ke?
Insha Allah, insha Allah, wannan abubuwa da za mu yi zai kawo kaifin adawa, zai rage kaifin adawa a tsakanin al'ummar musulmi da kuma haɗin kai kyakkyawa don al'ummar musulmi ta fita daga mummunan halin da take ciki na wato kai hari na cikin gida da na waje.
Gashi azumi ya rage saura ƙasa da kwana 10 ko sha haka. A wane fata ko sakamako kuke so waɗannan malamai a samu daga karatuttuka ko tafsiri da za su yi da azumi?
Fatan da muke ga Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa wannan saƙo da muka ƙara wa malamai, saƙo akan saƙon da suke ɗauke da shi na ilimi, su isar da shi zuwa ga masu sauraron su da ɗalibansu da al'ummar da take saurare a kafafen yaɗa labarai tun daga social media har zuwa na rediyo. Ya zama Allah ya taimake mu mun cika wannan buri namu na gyara harshe da bibiyar manhajin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To a ƙarshe na kiranka ga sauran ɓangarori da su ma matasan wannan ɓangarori domin su shirya irin waɗannan taruka don kauce irin waɗannan sukar ra'ayi.
Wato Allah Tabaraka wa Ta'ala shi ya kira yana wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi. Al'umma a samu wata jama'a wanda su kasance su aikin su kira ne zuwa ga alkhairi. Babu alkhairi kamar kyakkyawan umarni da kyakkyawan aiki da hani ga mummuna. Muna fatan duk wasu ƙungiyoyi na sufaye da wanda suke ikirarin sunna da sauransu, to Allah ya taimake mu duka a samu mutane masu wato tsaka-tsakin ra'ayi. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Kowane mutum ya dawo tsakiya, duka za mu iya haɗuwa, ba in yi can kai can ba. Muna da abin da ya haɗa mu, shine la ilaha illallah Muhammadur rasulullah.
AMC Hausa, hasken al'umma.